Hukumar tace fina-finan Hausa ta yi fatali da waɗannan jarumai guda biyu, yanda ta dakatar da su na tsawon shekara ɗaya sakamakon wannan bidiyo da suka fitar na wato ainihin baɓala a social media. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna yi wa Allah godiya. Ubangiji Ta'ala ya datar da mu dukkanin alkhairansa, ya tsare mu da dukkanin abin ƙi duniya da lahira. ‘Yan uwa masu kima, kamar yadda kuka sani, mukan ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi wannan maɓarnata, domin mu ba mu kiranta masana'anta, domin ita kanta gaba ɗayanta ɓarna ne, haramun ne, fasikanci ne shiga wannan harka ga mace, ballantana ga mace har ma da namiji. ‘Yan uwa masu kima, wannan abin da yake faruwa a wannan ƙasa dole ne fa, dole gwamnati ta sani hakki ne a kanta ɗaukan matakin wargaza wannan maɓarnata domin kawo ƙarshensa a wannan wato ainihin nahiya. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya an shishsha dakatar da ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke fitowa su yi baɓala, su yi abubuwa na fasikanci a bainan nasi a social media, kuma su yaɗa shi da hannayensu. Jama'a, wannan ba ita ce tsohuwar matar ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan maɓarnata, wanda ga ta kamar yadda kuke ganin ta, ta tsaya tare da wani gardi suna ta yin bidiyo wanda bai dace ba, wanda haka ya haifar da waɗanda suke wato ainihin tace wannan harka tasu. Duk da duk tace wanda za su yi ɓarna ne jama'a, ba zai tacu ba. Kawai abin da ya kamata a yi shine a rushe ta gabaki, kowa ya je nemi sana'a, kowa ya je nemi abin yi. Kuskure ne, ba daidai ba ne, saɓon Allah ne. Kullum saɓawa Allah yake a cikin wannan harka, kullum kullum jama'a. ‘Yan uwa masu ƙima, ba za mu tsawaita bayani ba. Iyakar abin da za mu faɗa shine matuƙar ba za a ɗauki matakin koran waɗannan mutane, fatattakan waɗannan mutane, wargaza waɗannan mutane ba, to tarbiyya ba zai taɓa samun sukuni a arewacin Najeriya ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya shiryar da masu shiryuwa daga cikinsu, Ubangiji Ta'ala ya maganin fitsararru daga cikinsu masu bayyana fitsaranci. Ɗaya daga cikin ‘yan uwansu fa an zauna da shi a Hisba, an yi zama, ya zo ya ce duk wata zunubi, duk wata kaba'ir, mai ma'ana duk wata babban laifi, to ana sponsoring ɗinta a cikin wannan maɓarnata, ana ɗaukar nauyinta, ana wato yalwata ta. Saboda haka jama'a, dole ne fa a faɗa ma mutane gaskiya. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Kada ku ce wai muna magana akan abin da bai shafi mu. A'a, wannan fa ya shafi kowa a arewacin Najeriya. Tarbiyyan mutanen arewa ake lalatawa. Ubangiji Ta'ala ya datar da mu. In ba zan tsawaita bayani ba. Idan ba ku taɓa cin karo da bidiyon mu ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing channel ɗinmu domin bibiyan dukkanin shirye-shiryenmu dangane da abin da ya shafi addinin mu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya datar da mu dukkanin alkhairansa, ya tsare mu daga sharrin dukkanin abin ƙi duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.